Bismillahirrahmanirrahim. Mai maganin mata, babi na 7. Yau ma kamar kullum ta sake samun shi akan batun ciwon ta. Ka taimaka mu je asibitin nan a duba a ga a wanne mataki ciwon nan yake. Wallahi bacci bana iyawa saboda yadda nake jin ciwon. Ta faɗi hawaye yana biyo idonta. Gyara zama yi sannan ya ce, to ko Farida mai ciki tsoho ma tana iya bacci bare ke. Ni fa Fadila na fara gajiya gaskiya. Tunda kika ga matata na da ciki, kika ɗauki tsangwama kika sa a ranki da baƙin kishi, kuma wallahi sai dai ki mutu. Ni na ce ki daina min maganar ciwo, ki jira Fadila ta haihu. Dago ido ta yi ta dube shi, hawaye na fita a idanuwanta. Ta ce murya na rawa, a karo na farko Labib, ni kake wulakantawa saboda zaka haihu. Ni Fadila. Tsaki yayi sannan ya ce an wulaƙanta ki ɗin. Haihuwa ƙarya ce, in banza ce ke ki yi mana. Look Fadila, ni fa bisa lalura nake zaune da ke. Wallahi kuma in kika cika takurawa, wallahi sakin ki zan yi. Na gaji da mugun halinki. Ya faɗi yana nuna ta da yatsa. Kukan da take riƙewa ne ya ƙwace. Ta kwa fashe da kuka tana faɗin, Allah kai ne gatana. Miƙewa ya bar mata falon zuwa na gimbiyar gidan. Dan sati mai zuwa su wuce Kanada, a can za ta haihu shi da ita da Hajiya. To shirye-shiryen tafiyar suke yi. Tunda ya bar ta bai sake bibiyar ta ba sai ranar da za su tafi. Ya shigo falon ya same ta cikin matsanancin ciwo, don jiya ko bacci ba ta yi ba saboda ciwon da kafar ta ke mata, ga jini da yake zubo mata. Da ƙyar ta amsa sallamarsa ta ce tana haki, ka taimake ni Labib, ka kai ni asibiti. Wallahi likita ya ce matuƙar na fara zubar da jini abu ya yi tsamari, ka taimake ni. Kawai da ke gefe ya ce ki kai kanki, don ni yanzu ƙasar nan zan bari, ga wannan za su amfane ki bayan bani nan. Yana kaiwa nan ya ajiye mata envelope kan kujera ya juya ya tafiyarsa tana kwala masa kira, wanda Sajiya da ke waje sun jiyo shi amma bai waiga ba. Ko da ya ƙarasa gun Sajiya, tambayar shi ta yi, wai waccan kariyar kiran me take maka? Riƙo hannun Farida ya ce, Hajiya ni fa na gaji da ita wallahi, shi yasa na sauwaƙe mata don bana so in dama in tadda ta a gidana. Wanda da kai wannan tunani da kanka don za su fi sakewa kai da matarka uwar 'ya'yanka, cewar Hajiya tana murmushi. Ita ko Farida dan daɗi ji ta yi kamar ta yi ihu, dan dama 'yar Chadi ta bata wani haɗi, ta ce da zarar ta yi amfani da shi Labib zai ji duk duniya ta fiye mishi komai, kuma kanta zai iya komai, uwa uba zai ji bai son kowace mace in ba ita ba. Haka suka ranka ya zuwa airport dan jirgin su ya kusa tashi. Fadila na jin fitar su ta kife a gun tana kuka kamar ranta zai fita. Amai ne ya taso mata, kan ta yi wani yunƙuri tuni ta fara kelaya shi a falon. Tana yunƙurin aman ta ji wani irin kartawa a cikinta. Zuwa can ta ji nishi na taso mata da ƙarfi. Kukan jinjinan da ta ji ya karaɗe kunnuwanta ne ya sa ta tsorata. Wani nishin ta ƙara ji. Ai sai ta ji kuka ya zama biyu, sai kuma ta nemi kowace irin ciwo ta rasa. Allah kenan mai mai da abin da ba zai yiwu ya yiwu ba. Ubangiji ya fi ƙarfin iko. Ido Fadila ta bi da jariran da shi tana kallon su, hawaye na biyo idanuwanta. Tsananin mamaki yasa ta marasa abin cewa sai kuka da kirari da take wa Ubangiji. Wayar ta ce ta shiga ruri, da ƙyar ta matsa ta ɗauka. Murja ce tun ta yi magana. Murja ta ce ga ni ƙofar gidanku, kina nan in shigo? Eh kawai ta ce mata ta ajiye wayar. Murja na shigowa falon na Fadila ta dafe ƙirji ta ce tana ware ido, Fadila haihuwa kika yi? Dama ciki ne da ke? Allahu akbar, ta faɗi cikin tsananin murna. Zuwa ta yi ta taimaka mata ta miƙe, sannan ta shiga ɗakin Fadila ta samo reza da zare ta zo ta yanke wa yaron cibiya. Sai a lokacin ta lura ashe duka maza ne masu kama da ubansu. Rungume Murja ta yi tana kuka, ta miƙa Fadila wacce tun ɗazu kuka take, ta rasa abin cewa. Kallon yaran take tamkar a mafarki. Ta ce Murja ki taimake ni dan Allah. Mafarkin da na saba yi ne? Aiko ki mare ni. Aiko marin nata ta yi daga sai ta ce wannan Fadila ba ƙarya ba ne, haihuwa kika yi. ‘Yan tagwayen ki ga su nan masu kama da Labib, ashe ba ciwo ba ne Fadila, Allah ne ya ɓoye abinsa. Rungume juna suka yi suna kukan farin ciki. Toilet ta raka ta bayan ta tara mata ruwan wanka. Kamun magariba Murja ta gyara mai jego da yaranta. Gida sai kamshi yake kamar ba a yi haihuwa a ciki ba. Mahaifiyar Fadila Murja ta kira ta yi wa albishir inda ta fashe da kukan murna. Tana godiya ga Allah wanda ta jima kanta yadda Fadila ta haihu. Wai Labib ɗin ba za ki kira shi ba? Cewar Murja tana murmushi. Ba na envelope ɗin bayan ki in duba saƙon da ya bar min ɗazu da zai fita. Miƙa mata Murja ta yi baki buɗe. Kuɗi ne a cike 200,000, sai ƙaramar takarda wacce ta buɗe don ganin me a ciki. Ni Labib na saki matata Fadila saki ɗaya in ta samu miji ta yi aure. Hawayen da ke biyo idonta ne ya sa Murja amsa takardar da sauri, abin da ta gani ya gigita ta.
Haka dai suka ci kukansu suka ƙoshi, daga ƙarshe suka tattara abin da za su iya ɗauka. Murja ta ja su a motar Fadila ta kai su ga ummanta, ɗauke da saƙonni biyu, fari da baƙi. Wallahi mama, in faɗa miki ya sake ta kamar kamun mu zo nan, cewar Farida lokacin da ta shiga ɗaki bayan sun sauka a Canada ta kira 'yar Chadi. Wata guda 'yar Chadi ta rangwaɗa sannan ta ce, ai na faɗa miki, shi fa lakanin an yi amfani da mahaifar jaɓa ne ta yadda ba za ta haihu ba, kuma lakanin baya karuwa in dai ba haihuwa ta yi ba, to ko kin ga ita da haihuwa ai sai dai ta ga ana yi, ta faɗi cike da jin daɗi. Bari ke dai mama, ai wani abin sai mun dawo tukunna. Da magajin gidan gani nake tun a nan zai mallaka masa kusan rabin dukiyarsa, cewar Farida cike da jin daɗi. Allah amin ƴata, da mun sha buduri. Jin za a shigo ne yasa Farida kashe wayar ta shiga toilet, dama wanka za ta yi. Ummar Fadila ta yi kuka, ta yi kuka har sai da ya koma na zuci, ga farin ciki ga baƙin ciki at the same time. Murja ta ta bata baki har ta haƙura. Aiko kulawa ta shiga ba su bayan ta faɗa wa 'yan uwanta batun haihuwar ta Fadila. Washe gari gidan ya shiga fam da 'yan uwa da ƙawayenta don taya ta murna haihuwar da aka yi. Kowa sai jajen rabuwa da mijinta yake mata. Yau Farida ta tashi da ciwon naƙuda, don haka da gajiyar Hallabib a ruɗe suke. Motar asibiti ta zo har gida ta kwashe su zuwa asibitin. Nan fa aka shiga bata kulawar da ta dace tunda abinka da sashen da suka ci gaba, nan fa aka shiga taimakonta. Hajiya na waje yayin da Labib ke cikin ɗakin haihuwar yana riƙe da hannun Farida yana mata sannu. Duk iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin ta haihu, amma abu ya ci tura. Hakan ne yasa suka buƙaci ya sa hannu a yi musu CS. Hankalin Labib in yayi dubu ya tashi, haka Hajiya ma. Ita ko Farida bata ma san suna yi ba don ta fara fita hayyacinta. Haka jiki na rawa ya sa hannu aka shiga da ita tiyatar. Sun jima a ɗakin tiyatar kamun ɗaya cikin likitocin ya fito yana share gumi. Da sauri Labib ya yi kanshi yana tambayar halin da ake ciki. Riga ya miƙa masa da face mask sannan ya ce masa ya biyo shi ciki. Ba musu ya yi sauri ya saka sannan ya mara wa likitan baya. Bayan sun shiga ne ya hangi Farida kwance rai a hannun Allah. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya ce da Labib, ba mu da isasshen lokaci amma ya zama wajibi mu kira ka zuwa nan don abin ya tsorata mu. Cikin da ke jikin matarka batu na gaskiya ba ciki ba ne, fibroid ne, kuma an yi sakacin da ya girma har ya tsaga mata mahaifa. Don haka mahaifarta ta lalace, barinta a jikinta ma zai iya haifar mata da kansa mahaifa. To shawara ce, akwai buƙatar in za mu ciro ciwon mu haɗo da mahaifarta. Tunda likita ke bayani, Labib ke masa kallon banza, alamun bai gansu ba. Hakan ne yasa likitan kama hannun shi ya kai shi inda Farida ke kwance, yasa aka buɗe inda ake aikin, ya nuna masa ƙatotuwar halittar da ke ciki. Sai nishi yake, abin ya riga sosai, sai feshin jini yake. Yanke jiki Labib ɗin yayi a gurin ya sume. Fitar da shi aka yi, su kuma suka ci gaba da aikin su don rayuwarta na cikin hatsari. Suna kammalawa suka sa a botiki ciwon da mahaifar gaba ɗayan su. Ko da aka fito da Farida da gudu Hajiya ta bi bayan su tana faɗin, ku yi min bayani me ya samu jikan nawa, na ga an fito da ɗana a sume. Basu kula ta ba saboda ba sa jin Hausa, har suka kai Farida ɗakin hutu don ta samu ta huta. Sai washe gari Labib ya farka, kansa ke masa wani irin mugun ciwo, da ƙyar yake ɗaga idanuwansa. Hajiya da ke gefe da sauri ta ƙarasa kusa da shi tana kuka ta kamo hannunsa don tun jiya an mata bayanin abin da ke faruwa. Ciki ba ɗa ba ne, ciwo ne. Ka yi haƙuri Labib, don Allah ka kwantar da hankalinka, insha Allah ba za ka mutu ba sai ka ga ƙunka a duniya. Jarabawa ce, cewar Hajiya cikin kuka. Nutse idanuwansa ya hawaye na zubo masa, yana jin wani ɗaci da tururi a zuciyarsa. Ya ce, Hajiya, ina ji kamar zan yi hauka. Hajiya, da wani ido zan kalli dubban mutanen da na gama yi wa ƙaryar matata za ta haihu? Hajiya, ƙarshe na ne ya zo wallahi. Ya faɗi yana riƙe kansa cikin kuka. Labib, taka kunyar kaɗai ka sani, ni kuma ta sauran ƴan uwan mu ce mene? Kai dai addu'ar da na ce ma ka dinga yi ita za ka dinga, cewar Hajiya tana rarrashi. Sai da Hajiya ta yi da gaske sannan ta samu ya nutsu. Kama shi ta yi suka je gun mai jego wacce ke can kwance tun jiya take kuka har yau ta kasa dainawa saboda abin da ya same ta. Shigowar ce ta ƙara ɗaga mata hankali don ta san zuwa gaba wani auren zai yi su haihu a manta da ita. Rungume ta Labib ya ce a tausashe, Farida, wallahi na fi ki baƙin ciki da wannan iftila'i da ya faɗa mana. Ke ma ina so ki yi haƙuri ki samu lafiya. Zan yi duk yadda zan yi wajen ganin na sama miki farin ciki matata.
Ƙara rungume shi tana kuka a hankali, ya raba ta da jikin shi saboda aikin jikinta. Ya ce, "Ki daina kuka masoyiyata, don Allah." Sai da suka kwashe sati 2 a asibitin ana ba ta kulawa har ta warware aka sallame ta. Babu abin da ke ɗaga hankalin Farida kamar in ta tuno ita da haihuwa, sai dai a lahira in ana yi, takan yi kuka har sai ta ji ta gaji. Yar Chadi ko lokacin da labari ya iska ta hauke ne Yar Chadi ko lokacin da labari ya iske ta hauka ne kawai bata yi ba, amma ta yi kukan da tun da take bata taɓa yin kalar shi ba. Tsabar shiga damuwar ya sa ta zazzaɓi mai zafi har sai da aka mata ƙarin ruwa sannan ta samu ƙwari a jikinta. Fadila ko tuni ta watsar da wani Labib da duk abin da ya shafe shi, ta rungumi 'ya'yanta. Kullum ba ta da aiki sai nasu, inda yaran suka ci sunan baban Labib ɗin da babanta, suna kiransu Farid da Fadil. Kullum suna tare da Murja tana taya ta raunin su. Yau ta yi musu kwalliya, ta yi musu hotuna, ba ƙaramin kyau suka yi ba. Posting ta yi a status ɗinta ta sa su tana godiya ga Allah da ya bata su a lokacin da bata sa ran samun su ba. Matan abokan Labib ɗin suka game tasa don ba wanda ya sani. Aiko nan fa suka shiga kiransa a waya don jin gaskiyar magana. Cikin ƙanƙanin lokaci ko ina ya ɗauke Fadila matar Labib ta haihu. Wasu a ta musu da su kan cewa Farida Farida dai ba Fadila ba. Ƙarshe dai haka suka yi motoci zuwa gidansu Fadila don ganewa idon su su da matansu. Labib ko wayar shi ya kashe don bai so a kira shi don batun haihuwar Fadila, don bai san me zai ce ba. Share tara ta arziki suka yi mata ita da tagwayenta. Samban suka yi mata sallama suka tafi, kowa na neman wayar angon ƙarni don su masa tsiya. Hajiya, zaman mu anan ya isa ka, tunda abin da muka zo don shi ga yadda ta kasance, da haka ku shirya, jibi za mu wuce gida, cewar Labib cikin yanayin damuwa. Ya kamata kam, tunda ita Farida ai jikin da sauƙi, da haka sai mu koma, cewar Hajiya. Ita ku Farida bata ce komai ba don yawan maganar ma yanzu bai dame ta ba. Kullum tunanin ta hanyar da za ta bi ta hana Labib aure. Jirgin safe ya sauke su a Najeriya, inda bai jira direba ba ya ɗauki drop taxi Bolt ya kai su gida. Shigar su kenan ke da wuya Fadila ta faɗo masa rai, dan shi gaba ɗaya ma ya mance da ita. Tuno abin da ya aikata mata yi, take ya ji jikin shi na rawa. Ko kaya bai tsaya ɗaukar musu bai wuce ɗakin shi. Kulle kan shi ya ɗakin dan bai san a dame shi, so yake ya gano ta inda ya kyauta wa Fadila. Hajiya da Farida ba su damu ba don zaton su duk akan rashin ɗan da ya ƙwallafa rai ne. Hajiya bata shiga ba, ta sa direba ya kai ta gida. Farida jiki a sanye ta shiga ɓangaren nata. Abin duniya duk ya dame ta, ta rasa ta inda za ta fara kamo bakin zaren matsalar ta. Labib bai kunna wayar shi ba sai washe gari da safe, inda ya dinga ganin sakonnin mutane ana taya shi murna. Sosai ran shi ya ɓaci, musamman saƙon wani abokin shi, Suleiman, ya fi bashi haushi, inda yake ce masa, Baban Farid da Fadil, Allah ya Baban Farid da Fadil, Allah ya raya mana su ya ba su uwar lafiya shayar da su. Ai mun je barka aka ce kun yi tafiya da amarya. Duban su ya kai gun Farida da ke zaune kusa da shi, ya ce, "Ki diba fa ki ji abin da wannan ɗan iskan ke faɗa min, amma bari zan yi maganin sa." Yana kaiwa nan ya danna kiran namban. Aiko kamar jira yana kiran Suleiman ɗin ya ɗaga yana faɗin, "Angon ƙarni, uwar gida, mun je mun ga sojoji, amarya kuma me muka samu?" Cewar Suleiman cikin raha ba tare da tunanin komai ba. "Look Suleiman, wannan wulakancin ba na son shi, saboda ni da kai ai ban taɓa ce ma Fadila na da ciki ba, kuma ban ce ma amaryata in biyu za ta haifa ba. Su Farid da Falid ɗin a gidan uban wa zan same su?" Ya faɗa cikin faɗa. Kan Suleiman sosai ya kulle, ya rasa gane inda ya dosa. Don haka tattaro nutsuwar shi yayi, ya ce a tsanake, "Labib, kana so ka ce min baka san matarka Fadila ta haihu ba ne, ko ya abin yake? Fahimtar da ni." Wani tsaki Labib ya ja sannan ya ce, "Fadila ba ta da ciki, hasali ma asibiti an bani tabbacin ba za ta haihu ba har ƙarshen rayuwarta. To ni dai na tafi na barta da ƙaramin mahaifa da ƙarin mahaifa kamar yadda likitoci suka faɗi, kuma ma ni na sake ta wata na 2 kenan ake nema. Har WhatsApp yanzu dan Allah," cewar Suleiman. Aiko ba musu yi har WhatsApp ɗin. Suleiman ya tura masa hotunan da bidiyo na yaran nasu, hatta bidiyo da aka musu time ɗin da suka je barka. Jikin Labib ne ya kama ƙirma kamar mazari. Wasu hawaye ke biyo idanuwansa lokacin da ya hangi ‘ya'yansa da Fadila ta haifa masa masu kama da shi. Miƙewa ya zumbur yana faɗin, "Ashe ina da rabon ganin ɗana a duniya. Allah ba ɗaya ba har biyu ka bani, wayyo ni Allah." Katse shi Farida ta yi da cewa, "Wai waye ya haifa maka ‘ya'yan da kake ta murna haka?" Farida, "Fadila ce ta haifa min ‘yan tagwaye duka maza." Yana kaiwa nan bai jira amsar ta ba ya fice da gudu ya faɗa mota ya je sai gidan su Fadila, wacce murna haihuwa ya sa ya mamance rashin mutuncin da ya yi mata. Ita ko Fadila yana gaya mata ta yanke jiki ta faɗa a gurin sumammiya tsafar firgici da abin da ta ji.
To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.